أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku tarihin makaranta Alƙur'ani su 10 da ruwatu ɗinsu su 20, wanda wannan gidan TV mai albarka Albayan ZMF suka ɗauki nauyin kawo muku domin ba da gudunmuwa a cikin addinin Musulunci da hidima ga Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya karɓar mana waɗannan ayyuka na alkhairi. A darasin da ya gabata mun ajiye akan bayanin al'imamu Thani, shine al'imam Ibn Kathir, inda muka yi tarihinsa aka kai ƙarshe. A yau za mu tashi a tarihin ɗaya daga cikin rawayansa guda biyu, shine wato al'imam al-Bazzi, shine rawinsa na farko, wanda shine za mu yi tarihinsa yau insha Allah. Malam ya ce Albazzi huwa Ahmad ibn Muhammad ibn Abdullah ibn al-Qasim, wato sunansa Ahmad dan Muhammad dan Abdullahi dan Qasim bin Nafi' dan Nafi' bin Abi Bazza dan Abi Bazza. Fahuwa shi mansubun, an danganta shi ne ila jaddihil a'la, zuwa ga kakansa na ƙoli Abi Bazza, shine wato wanda ake kira Abu Bazza. Wasmu Abi Bazza, wato sunan Abi Bazza Bashar sunansa kenan. Farisun min ahli Hamzan, wato faris ne, shine mahayin, shine faris mahayin doki wanda yake wato sadauki, min ahli Hamzan, daga cikin wato a ahlu Hamzan. Aslama ala yadi Sa'ib, ya musulunta ga hannun As-Sa'ib ibn Abi As-Sa'ib, wato dan Abu Sa'ib Al-Makhzumi, wanda dai shi Ibn Kathir ya karɓo ƙira'a daga gurinsa. Walbazza, abinda ake ce mabazza ashidda, tsanani, wato abu wanda yake mai ƙarfi mai tsanani, to shi ake kira bazza, wato bazza da hawan ƙarshe. Wa kunyatuhu, alkunyarsa Albazzi, shine wa kunyatul Bazzi Abul Hasan. Alkunyar shi Imam Albazzi ana masa alkunya da Abul Hasan, kamar yadda ake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkunya da Abul Qasim. Wulida, an haifi Albazzi sanata 170 bi Makka, wato shekara ta 170 a Makka, shi Imam Albazzi kenan. Wa huwa akbaru man rawa qira'at Ibn Kathir, shine mafi girma wato cikin manya, shine mafi zama babba cikin waɗanda suka rawaici ƙira'ar Abdullahi ibn Kathir. Amma ba ya rawaice ta bane mubasharatan, kama a ce gaba da gaba daga wato shi Ibn Kathir, ya rawaice ta ne ta hanyar wasiɗa, amma sai ya zamo ya fi shahara, ya fi ƙwarewa da ita. Rawaha, ya rawaice ta an Ikrama ibn Sulaiman, ya karɓe ta daga Ikrama ɗan Sulaiman, shi kuma an Isma'il ibn Abdullah al-Qust, wato shi ko Ikrama ya rawaici ƙira'ar Ibn Kathir daga Isma'il ɗan Abdullah al-Qust.
Wa an Shibl ibn Abad, haka shi ko ya karɓa daga, wato haka ya karɓe ta daga Shibl ibn Abad, an Ibn Kathir, an Ibn Kathir, wato daga Ibn Kathir. Kenan tsakanin Bazzi zuwa Ibn Kathir akwai mutane wato waɗanda suka karɓo ƙira'ar Ibn Kathir, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, har zuwa ga shi al-Imam al-Bazzi. Amma sai zan ya fi su ƙwarewa, ya fi su lizimta ƙira'ar, sai zan an danganta riwayar tashi direct daga Ibn, wato ga Ibn Kathir. Walam yanfarid al-Bazzi bi riwaya, na'am, bi riwayati qira'at Ibn Kathir. Wato Imam al-Bazzi bai kadaita da riwayar ƙira'ar wato Ibn Kathirin ba, ma'ana ba shi kaɗai ne ya rawaici wannan ƙira'a ta Ibn Kathirin ba, bal Rawaha ma'ahu jam'un, taron jama'a sun rawaice ta tare da shi, ga shi malamin da aka faɗa shine Ikrama. Yastahilu tawatuhum 'ala al-kadhib, wato ɗora su akan ƙarya yana koruwa, ma'ana ba zai yi a ce wato sun yi ƙarya ko sun yi ƙage ko sun ƙara wani abu ba. Jama'a ne da yawa suka rawaici abu, aka ji labarin kowa da kowa yana faɗa, kuma mutane na kirki waɗanda ba a tuhumar su da ƙarya ko ƙage ko kuma abin da suke zubar da mutunci ko kuma dai wato abin da bai dace ba. To irin waɗannan jama'a ɗin, to bai yiwa a ce sun rawaici abu kuma a ce ba haka yake ba. Ma'ana riwaya ce mutawatira, kuma waɗanda suka rawaice ta suna da yawan da bai yiwa a ce sun yi ƙarya. Lakinnahu, sai dai shi Albazzi, kana ashharar ruwati wa amyazahum wa a'dalahum, ya kasance mafi shaharar waɗanda suka rawaici ƙira'ar Ibn Kathir, kuma ya fi su mayyazewa, shine rarrabewa tsakanin hukunce-hukunce da haddace hukunce-hukuncin, wa a'dalahum, kuma ya fi su wato shine kamantawa, ma'ana kama a ce adalci ko kuma a ce wato ya fi su dai a kamantawa dai kama Hausa, don kalman tafi a fassara ta akan haka, domin dukansu su ma adilai ne, amma ko cikin adili to akwai wanda ya fi kuma ya fi ƙwarewa ko kuma wato aka fi danganta adalcin gare shi, tare da cewa dukansu adilai ne kuma. Ma'ana shine mafi zamowansu tsaka-tsaka, ko a ce shine mafificinsu ga baki ɗaya. Wa huwa, shi Imam al-Bazzi, ustazun, malami ne, muhaqqiqun, muhaqqiqi, an ce muhaqqiq mai tabbatar da abu, in ya faɗi abu to haka yake. Shi mutum ya kai matsayin tahqiqi a cikin ƙira'a to ba ƙaramin abu wanda an ce al-muhaqqiq to wato ya kai ƙul kenan, zai bi mas'ala tun daga farkon ta har ƙarshe, ya tace, ya ga abu mafi inganci sai ya rubuta ya ce to wannan fuska ita ce mafi inganci, saboda ya bi littattafai, ƙila littafi ya fi 30 ko 20 duk ya karance, kuma kowane zai bi wato ya riƙe abin da ke cikin wancan da waɗanda suka wato da mazahib ko turuq na wancan, haka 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 zai haɗa, to sai ya fitar da abin da yake mafi sawaba, mafi dacewa. To shi ake ce ma al-muhaqqiqu. To wato babban matsayi ne wanda shi Sheikh Ibn al-Jazari ya kai wannan matsayin a cikin malaman qira'a, ana kiransa al-muhaqqiq, kamar idan su al-Imam Shatibi. Dabitun, wato mai tsananin dabti ne, shine haddace abu da wato tsari. Mutqinun, kuma wato mai itiqani ne, shine kyautata qira'ar, a karanta ba tare da rakaka ba, shine ba tare da kurakurai ba, ko kuma a karanta kaji ba makharij ba sifat, ko a'a babu kiyaye ƙa'idodin ita wato ƙira'a ɗin. Wato yana da itiqani, shine kyautata abu. Mutqinun lil qira'a, yana mai kyautata karatunsa wanda ya karɓa daga Ibn Kathir da ma sauran ƙira'o'in ma gabaki ɗaya. Kamar yadda mun ce an ce rawi ta ba ana nufin ƙira'a ɗaya iya ba, a ya iya wadda ma ba ita ba, illa wannan ita ce wato aka danganta zuwa gare shi, ita yafi ƙwarewa kuma ita ce wato ya fi mahidima da aiki a cikinta. Thiqatun, kuma thiqa ne, ma'ana an amince masa, duk abin da ya faɗa ba a tuhumarsa a ce Sai ya kawo shaidu ko gawa ya ji ko kuma kaza kaza. A'a, da an ce mutum thiqa ne, to sai dai abin da ba a rasa ba na harkar, wato na halin ɗan adam, kamar yadda Bahaushe ke cewa mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Intahat ilaihi mashiyakhatul iqra'i bi Makka, wato shekhantaka na ƙira'a to gare shi ta tuƙe a Makka. Zama shekhin ƙira'a to a zamaninsa to babu kamarsa, duk mas'ala ta ƙira'a tana komawa zuwa gare shi, shine yake walwale ta. Wa kana mu'adhdhin al-masjid al-haram wa imamahu 40 sana, ya kasance shine mai kiran sallah a masallacin harami na Makka, kuma shi al-liman yayi kiran sallah kuma ya ba da sallah. 40 sana, har shekara 40 shi yake kiran sallah kuma shine liman. Kun ga iyakar dai hidima kenan da ainihin kula, domin ba abin da yake da wahala irin kiran sallah. Lokaci na yi za ka je ka bar komai a yi kiran sallah, kuma an yi kira kaga zai jira kenan sai lokacin tada sallah kuma a yi sallah. Iyakar dai ba da rayuwa da kulliya a cikin hidima addini kenan. Wa qara'a alaihi kathiruna, mutane da yawa sun karanci ƙira'ar Ibn Kathir a gare shi, ma'ana sun yi karatu a gurinsa. Minhum, daga cikinsu akwai Al-Hasan ibn Al-Hubab, wato Imam Al-Hasan ibn Al-Hubab, wanda Imam Shatibi yana faɗinsa a cikin Shatibiyarsa. Wa Abu Rabi'a, da Abu Rabi'a, wa Ahmad ibn Farah, da Ahmad ibn Farah, wa Muhammad ibn Harun, da Muhammad ibn Harun, duka waɗannan duk sun yi karatu a gurinsa, ba su kaɗai ba. Wa Muhammad ibn Abdurrahman, da Muhammad ɗan Abdurrahman ash-shahir, wanda ya fi shahara bi Qumbul, wato da Qumbul. Shi ma Qumbul ɗaya daga cikin wato ruwatu ɗin Ibn Kathir ko rawayan Ibn Kathir guda biyu, su ma shi ma yayi karatu ga Albazzi. Kenan shi Qumbul wato ɗalibi ne ga al-Imam Albazzi, kuma sai ya zan rawi. Wa huwa rawi thani, shine rawi na biyu li qira'ati Ibn Kathir, ga qira'ar Ibn Kathir. Sai ya zamo shi Albazzi shi an rawi na ɗai, wato Qumbul shine rawi na biyu. Kuma shi Qumbul ɗin shi ma wato ɗalibi ne ga Imam Albazzi. Wa satati tarjumatuhu qariban, tarjumarsa shine tarihinsa da bayaninsa zai zo nan kusa insha Allah a cikin wani littafi. Wa tuwaffi Albazzi, Imam Albazzi an karɓi ransa, ma'ana ya rasu bi Makka, a nan Makka, sanata 250 an 80 sana, wato ya rasu a shekara ta wato hijira na da shekara 205 ya rasu. Kenan ya rayu shekara 80 shi Imam Albazzi. To wannan shine tarihin al-Imam Albazzi a taƙaice. Sai za mu shiga kai tsaye, tunda ina tunanin akwai sauran lokaci, to za mu shiga kai tsaye insha Allahu a cikin manhajinsa, shine hanyoyin da yake bi a cikin ƙira'arsa, inda ya saba ma wato Imam Qumbul, da kuma ko mu ce ma inda ya saba ma Imam Hafs. Yace a basmala baina kulli surataini illa baina al-anfali wat-tauba. Yace faka Qalun yana tabbatar da basmala tsakanin surori guda biyu in banda tsakanin Anfal da Tauba. To nan gurin kamar Imam Qalun yake, ma'ana a nan gurin ya saba ma wasu ƙurra'u ne, amma ya yi tarayya da wasu. Hatta Imamu Hafs wanda ya fi shahara duka sun yi tarayya da shi a nan gurin. Abinda yake ga Imamu Hafsu tsakanin surori guda biyu, to shine yake ga Imam Albazzi tsakanin surori guda biyu. Mun riga mun yi bayanin sa a cikin tarjuma Imam Qalun, ba buƙatar sai mun ta maimaitawa saboda kula da lokaci. Wanda yake so sai ya kamo tarihin ko manhajin Imam Qalun, zai samu wannan bayani na abin da ya shafi tsakanin Tauba da Anfal. Fuskoki ne guda uku, an riga an yi bayanin su kuma an karanta misalai. Na biyu, ya dhummu mimal jam'i wa yasiluha biwawin, yana damma ga mimul jam'i. An ce mimul jam'i, mim wanda take nuna wato mutane da yawa. Kama a ce alaikum, kaga alaika kai kadai, alaihi shi kadai, alaihima su biyu, alaikuma ku biyu, alaikum to ku da yawa, alaihim su da yawa. Wa yasiluha bi wawin, to sai ya sadar da wannan dhamma da waw, in kana ma ba'daha mutaharrikun, idan abun da ya zo bayan wannan mimun din yana da wasali, bila khilaf, na'am, bila khulfin anhu, wato ba tare da saɓani ba. Duk inda ya zo mimul jam'i ta zo, to zai yi damma kuma sai ya sadar da ita da wawan. Misali kamar siratal ladhina an'amta alaihim ghairi, alaihim ghairi. To a nan gurin kun ga ghainun ne yake gaban mimun, to in zai haɗe sai ya ce siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To duk inda ya zo a Qur'ani haka zai yi. Ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. To wannan haka zai yi. Amma idan aka samu sakini, wato harafi ɗaurarre a gaban wato mimul jam'i, to ba zai yi ba, musamman lamu ta'arif, to sai ya harraka ta, ma'ana ba zai ja ba da wawun, sai ya ɗaure wannan harafin da ke gaba da wannan dhamma ta wawun. Misali kamar wa dhallalna alaikumul ghamama, to ba zai ce alaikumul ghamama ba, sai dai ya ce alaikum kawai, alaikumul ghamama kama Hafs. Wa dhallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa, haka zai karanta, bai cewa alaikumul ghamama, sun da ɗauri ne zo. Ko id arsalna ilaihi muthnaini, kaga shi ma nan wurin hamzul wasl ce, ita ma za a kiɗe ta a ɗaure sa'un, bai cewa ilaihi muthnaini, sai dai ilaihi muthnaini. Na'am. Na uku ya ce yasilu ha ad-damiri biwawin, yana sadar da ha'ud damir wanda dai muke ce ma haƙuri, biwawin sai ya sa wawun in kanat madmumatan, wato in ta zamo mai dhamma, wa qablaha harfun sakinun, kuma wato gabaninta akwai harafi ɗaurarre, wa ba'daha harfun mutaharrikun, kuma bayanta akwai harafi wato mai wasali. Kamar ka ce minhu ayatun, minhu ayatun, kaga min nunun ɗaurarre ne, hu sai ga ha'un haƙuri mai raf'a, ayatun sai ga hamza mai wasali. To nan gudun sai ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, minhu. Na'am. Na ya ce na'am, kamar nahu minhu ayatun, wa yasiluha biya'in, yana sadar da wannan haƙuri sai ya sa mai ya'un, in kanat maksuratan, idan tana da wasali ƙasa, wa qablaha sakinun, kuma gabaninta akwai harafi ɗaurarre, wa ba'daha mutaharrikun, bayanta kuma akwai harafi mai wasali. Kamar ka ce nahu, kamar fihi hudan, kaga nan fihi, fihi ha'un nan wasali ƙasa gare shi, to dama wasali ƙasa shine yake jan ya'un, kuma can hudan ga ha'un ta biyu, wato ha'un da wasali, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, la raiba fihi hudan lil muttaqin. To wannan shi kadai yake haka, sauran qurra'u ba sa ja a tunda idan an samu harafi daurarre gabanin ha'ud damir, to ba sa ja sauran qurra'u. Kamar misali minhu ayatun da aka kawo, to nan gudun ba sa cewa minhu, sai dai minhu kawai. Sai dai Imamu Hafsu ɗaya ke wuri ɗaya a cikin suratul Alfurqan, wa ya khalud fihi muhana, a nan gudun ya yi tarayya da shi Albazzi, ko mu ce Ibnu Kathirin ma gabaki ɗaya. Na'am. Na'am, ya ce ya qara'u, Yana karantawa bi qasr al-munfasil, da yima wato al-munfasil qasru. Yan ce qasru shine harka biyu kawai. Wa tawassutul, na'am, wa tawassutil muttasili qawlan wahidan, da yima al-madd al-wajib al-muttasil tawassut shine harka huɗu, qawlan wahidan, wato zance ɗaya kawai, ma'ana zance guda, qawlan wahidan. Duk da akwai wato wasu huskokin gashi wato tawassut wanda, amma dai abin da ya fi shahara shine tawassut din, ma'ana ga muttasil. To akwai wata fuskar da ba a cika yinta ba, shine fuwaiqul qasri, amma dai wadda ta fi shahara shine wato harka huɗu, amma akwai harka uku kuma, kamar yadda masu tahqiqi da tahariri suke bayani. Illa dai a nan an kawo wato tawassut ne shine harka huɗu dan shi ya fi shahara. Na'am. Kuma wannan bayanin da muke gabaki ɗaya tun daga hukuncin basmala har zuwa wannan na huɗu, da Bazzi da Qunbul din duk sun yi tarayya, haɗe suke gaba ɗaya. An ce Ibnu Kathir, wato ana nufin Bazzi da Qunbul gabaki ɗaya. Zai yi bayanin inda Bazzi ya sa wato Qunbul. Na'am.